Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatin wa akhlifna khairan minha. Allah subhanahu wa ta'ala nake roko ya mana tsari da dukkan fitinar da za ta addabe mu cikin addininmu da kuma rayuwarmu. Da farko ina mika saƙon ta'aziyya ta musamman zuwa ga 'yan uwana musulmi mutanen Maiduguri. Hakika mun ga irin cin kashin da aka ma 'yan uwanmu manoma wanda 'yan Boko Haram suka yi ma 'yan uwanmu musulmi, wanda duk wanda yake da imani a zuciyarsa lalle zai ji wannan abu ya taɓa shi matuƙa, zai ji wannan abu ya tada mashi da hankali matuƙa. Maganar da muka saba yi a wajajen wa'azi, maganganun da muka saba yi da jan hankali da muka saba yi zuwa ga gwamnati da wanda suke da iko da faɗa a ja wannan ƙasan, ba za mu fasa ba. Alal haƙiƙa ana cikin wata musiba da tashin hankali a wannan ƙasa wanda karan kanka za ka yi mamakin yadda za ka siffanta wannan musiba. In ma blaming za ka yi, to wa za ka yi blaming? Alherin Allah ya kai ma gwamnan Borno, Babagana Zulum, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi, ya mishi taufiki akan duk abin da ya tasa a gaba. ‘Yan uwana musulmi, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yake cewa duk musulmin da ba zai bai damuwa da halin da al'umma shi suke ciki baya tare da shi. Alama ce daga cikin imani, alama ce da yake nuna cewa kai masoyin manzon Allah ne, ka riƙa nuna damuwa dangane da al'ummarsa. Ƙarshen abin da annabi zai faɗa a lokacin da zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kalmar da ya dinga faɗi a wannan lokaci yana faɗi yana ummati, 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 yana cewa al'ummata, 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 al'ummata. Wannan yana daga cikin burin annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da ya shafi wa al'ummarsa. To da haka duk wanda ya zamanto cewa yana wato ainihin cikin al'ummar manzon Allah baya damuwa da irin wannan kisan kiyashi da cin zarafi da ake ma mutanenmu musulmai, 'yan uwan musulmai, alama ce da yake nuna wannan mutum bai da imani. Abu na gaba, wa'innan gwamnatocin da suke ta kallo tun daga kan Buhari, mai girman ƙasa shugaba Buhari da duk wa'inda suke tare da shi da ministocinsa da waye, lalle muna gaya muku cewa Allah ba zai bari wannan abin da ke faruwa babu gaira babu dalili ba ya wuce. Alhali kuna zaune lafiya a gidajen ku kuna kwance, Allah kuma ya baku. Allah ba zai baku ba. Talaka a ƙasar nan baya amfana da komai naku. Dama abin da talaka yake iya amfana da shi a ƙasar nan naku shine tsaro. Domin da abin da ya shafi rayuwarsa da taimako na asibiti da sauran abubuwa wanda yake in ka lura da wasu ƙasashe da dama da suke taimakon 'yan uwansu a talakawansu da shi, ba kwa yi, tare da akwai arzikin da zai haka. Tsaron ne dama ɗan Najeriya ke iya amfana da shi ta fuskan tallafin gwamnati. To shi ma tsaron yanzu ya gagara. Wajibi ne na mutum ya tashi ya nema abin da zai ci. Wa'innan bayan Allah sun fita don su nema abin da za su ci su rufa ma kansu asiri, ba za su yi sata ba, su yi sata ba shiga ƙungiyar Boko Haram ɗin ba, ba su shiga harkan kidnapping ba, sun fita ne don su nema abin da za su rufa ma kansu asiri da shi. Aka je aka musu wannan kisan gilla. Har wani wawa daga cikinsu, ba zan faɗi sunansa ba, ya san kanshi. Wannan wawanci ne kuma rashin hankali ne. Har da zai ce wai an ba su umarni ne su je gonar da za su je. Kenan ba damuwan shi kisan yanayin, kenan laifinsu ne su fita su nemi haƙƙinsu, ku ba za ku ba laifinku ban da ku ba su kariya. Gagara kariyan da ya kamata ku ba su kuka kasa ba su, ba ku ba su ba, bai zama bilemin ba, sai fitan nasu ne zai zama bilemin. Da suka zauna a gidan mai kuka ba su su ci? Billahi alazim la ilaha illa huwa. Idan aka bari wannan abin ya ci gaba tafiya, wayannan dai manoma su ne masu noma mana abin da za mu ci a ƙasar nan. Ku gaya min hatta ku din Idan ba su noma, me za ku ci? Ko da ke kun dogara da abin da ake zuwa shi da ƙasashen waje, ko da shinkafan wajen ma da kuka hana ci, kuma ba shinkafan gida kuke ci ba, ta wajen kuke ci. Wannan wani irin musiba ne jama'a. Saboda haka wannan musiba da ya taso, duk malamin da ya zamanto yana da alaka da karantarwa da da'awan da suka yi maganganu kan matsalolin da suka wuce a baya na mulkin mai malfa, to kamata a yanzu a tashi a yi maganganu kamar yadda aka yi magana a wancan mulkin da ya gabata. Saboda babu bambanci tsakanin abin da ya faru a wancan da abin da ke faruwa a wannan. Hasali ma abin da yanzu yake faruwa yana nema ya ninka abin da ya faru a mulkin Jonathan. Mu wawaye ne, dabbobi ne, ba san me muke yi ba. Ba ma kallon abin da ke faruwa a ƙasashen makwabtanmu, wanda in an kashe rai guda ɗaya, amma rai rai har 40 a lokaci guda. Amma gwamnati tana kallo, tana ganin abin da ke faruwa, illa iyaka ta ce ta yi Allah wadai. Allah wadan kawai shine abin da muke buƙata kuma na. Wa'innan mutanen da ake kashewa yanzu ba su da haƙƙin a tsare rayukansu. Ba 'yan Najeriya ba ne su? Ko ba 'yan adam ba ne su? Ko ba su da 'yanci ne a ƙasa? Saboda haka jama'a, yana da kyau mu tashi tsaye, wallahi, da matasanmu da dattawanmu da kowa da kowa namu, kamata ya mu tashi tsaye lalle lalle mu cika gidajen rediyo da gidajen TV da social media da maganganu cewa lalle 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 ba za mu yarda da wannan kisa da ake yi ba. Wallahi shine abin da ya kamata a yi. Duk malamin da kuma bai fito ya magana ba, shugabannin addini wajibi ne su fito su yi magana. Kuna tare da wa'innan shugabannin, kuna nuna kuna tare da su, amma ba sa iya amfanar da talaka da komai, kuma kun ƙyale su kuna kallon su. Duk shugaban da ya zamanto za ku gaya mashi ba zai ɗauki action akan abin da ya kamata ya ba, ku yi bara'a da shi kuma ku nuna ba kwa tare da shi. Amma iyaka malaman nan sai su ce ai sun faɗa sun faɗa ba a ji ba, amma kuma tare da haka kuma kuna tare da su, kuna tare da su. Faɗin ne kawai muke so a yi. Kun sani, kun karanta, akwai bara'a, tawaye da duk wanda baya ɗaukan gaskiya. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar, haka Allah ya faɗa. Saboda haka jama'a da malamai da mu ɗalibai da muke magana, wala kan yaudar kanmu. Idan wani ya fito yana kare wannan abu, yana cewa saboda jahilci irin na wasu, saboda shi dan fati ne, zai ce ai abin da ke faruwa duk da haka dan arewa yayi butulci. Faɗan da za ka yi ka ce abin da aka yi bai dace ba, wai ha ce dan arewa yayi butulci kan mulkin Buhari. Shin ba mu ne muka zaɓi Buhari ba? Ba mu da yancin mu faɗa abin da aka mana ba daidai ba? Shikenan sai mu yi shiru? Ba shirin ba ne da ya kama wannan matakin? Da tun farko wa'annan abubuwan da ake an tashi an zazzara ido an nuna cewa ba yadda ba, da duk wannan abin bai kawo haka ba. Amma shirin da muke yi ne ana ai uzuri, a ci gaba da yin uzuri, ga abin da uzurin ya kawo mana. An kashe mutane, an kashe banza, an kashe hofi. Dabbobin gidansu ba za a musu irin wannan kisan ba. Saka jama'a, muna miƙa saƙon jaje. Wannan so mun taɓa ne cikin saƙon da za mu aika. Na yi wannan ne na gaggawa, ta'aziyya ce da jaje, amma saƙonni suna nan tahowa insha Allah ta'ala. Muna cikin hutun karatu ne saboda ranar Litinin nan ba ma karatu, ba mu da karatu sai ranar Alhamis zuwa Juma'a. To kafin ranar ta zagayo, to lalle ba a halatta a jinkirta abu lokacin da ake bukatan bayani a kansa. Wannan bayanin namu kuma sauran bayanan suna nan tahowa, amma wannan so mun taɓa ne cikin bayanin da muke, kuma gwamnati ta saurara, kuma muna jira mu ga matakin da za a ɗauka. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya gafarta mu wa'annan ƴan uwa namu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu. Wannan ta'addancin Allah ka mana ƙarshen sa.